إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 154, yau 11 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 47 bayan 400 da 1000, yau 31 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 319, 319 a littafi irin nawa, daga ƙarshen layi, ƙarshen feji. Ɗaya littafin shafi na 337, 337 daga ɓangaren hagu, min wasafa safha, daga tsakiyar feji. Wancan sati mun karanta wannan matashiyar da malam yake cewa ƙaulu, faɗinsa, muna imani wa bi azabil qabri, da azabar kabari, liman kana lahu ahlan, wato lallai ga mutumin da yake ahali a bisa haka. Sannan muna imani da munkari da nakir fi qabrihi, a cikin kabarinsa, wato zai tambaye shi, zai tambayi bawa an rabbi, game da ubangijinsa, wa dini, da addininsa, wa nabi, da annabinsa, alama ja'at bihi al-akhbaru, kamar da labarai suka zo daga an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai ridwanullahi alaihim. Sannan wal qabru rawdatun min riyadil janna, kabari yana iya zama rauda, wato gona ce ta aljanna, ko kuma ya zama rami na jahannama, Allah ya kiyashe mu. To sharhi a bisa wannan shine inda za mu tashi a yau. Malam ya ce shinun sharh. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wa haqa bi ali fir'auna su al'azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wa haqa bi ali fir'auna su al'azab, wato azaba mafi muni ta kewaye dangin fir'auna. Nan ali fir'aun hadda fir'aunan kansa da shi da danginsa gabaki ɗaya, ko kuma haka bi ma'ana anzala bihim, wato Allah saukar da su al'azab akan dangin fir'auna da fir'aunan kansa, Allah ya shi mu. Wannan ayina ne malamai suka ce, malaman da suka ce a cikin kabari ne, bi dalil faɗin sa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wuta za a dinga gabatar da su, wato za a dinga bijirar da su ga wuta safe da yamma, safe da yammaci, wato bi ma'ana akwai fusha kenan, akwai hutu, suna samun hutu da safe a ƙona su, sannan a ɗauki lokaci kuma sai da yamma a sake ƙona su. Sai kuma ya ce wa yawma taqumu sa'a, alama cewa magana daban ce kenan, a lokacin da alƙiyama za ta tashi, wato a ina ake bijirar da su a sanya su cikin wuta safe da yamma? A kabari. Wa yawma taqumu sa'atu, a lokacin da kuma alƙiyama za ta tashi, sai a ce musu me? Adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, a shigar da fir'auna danginsa azaba mafi tsanani akan wacce suka samu a cikin kabari. Wannan aya ta tabbatar da cewa lallai akwai azabar kabari, ko da hankalin wani daga cikin wato mulhidin ya ki yadda da cewa akwai azabar kabari. Suratul Ghafir aya ta 45 zuwa 46. Malam ya sake kawo hujja har ila yau. Qala ta'ala fadharhum, kabassu akan halin da suke ce kai musu wa'azi ba su imani, to ba su hatta yulaqu yawmuhum alladhi fihi yus'aqun, har sai sun haɗu da ranar da fihi yus'aquna, wato yuhlakun, ranar da Allah zai halakar da su. Wasu malamai suka ce a yaƙin Badar kafirai guda 70 aka kashe su a yaƙin Badar da cikin Qurayshawa. An musu imani, ba su imani ba, an musu wa'azi, ba su karɓa ba. Alqur'ani ya sauka, sun ki imani, sun karanta Annabi sallallahu, sun ce makaraci ne, sun ce mawaki ne, sun ce mahaukaci ne. Shekara 13 ta ce fadharhum, kabasu, hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yusaqu, kabasu har sai sun haɗu da ranar da za su fada cikin halaka. To idan me ya faru a yaƙin Badar? An kashe su, sun mutu. Sai aka ce wannan ranar yauma la yughni anhum kaiduhum shay'an wala hum yunsarun, Makircin da suke yi da kaidin da suke yi da doguwar kafa da connection da jama'a da allies da dangi da yan uwa, duk ba su amfani ba. Shine kaidin da suke, ba zai amfani su da komai ba. Wala hum yunsaruna, ba wanda zai taimake su. Idan mutum ya fada cikin kabari shikenan, qamar qiyamatu, alqiyamarsa ta tashi. Ba masa wanda zai shiga ya kwana da shi, ko matarsa, ko ɗansa, ko mahaifinsa, ko bodyguard ɗinsa mai tsayawa a bayansa da zai sai da ransa wara a kashe shi, shi kuma ya tsira. To a nan kabarin ba yadda za a yi tsaya. Allah ce da cewa wa inna lil ladina zalamu azaban, lallai tabbaci haƙiƙa azaba ta tabbata ga waɗanda suka yi zalunci duna zalik. Wato azaban nan wani suka ce kafin wannan lokaci, walakin na aktharahum la ya'lamun, sai da mafiyan su ba sani ba. Wannan aya ce aka samu saɓani, shin duna zalika me ake nufi? Kafin wannan azaba wace ce? Idan aya ta farko tana nufin wato azaba ce ranar gobe kiyama, to duna zalika kafin wannan lokaci azaba ce a ina? A ina? A kabari. Bi dalili saboda Allah bai musu azaba a duniya ba, kawai mutuwa suka yi. Suka zo ma yaƙin Badar da raƙumansu da giyarsu da raye-raye da 'yan mata suna musu waƙa, suna rawa, suna shan giya. Kaga wannan aya ta tabbata, azabar kabari da kuma azabar ranar gobe kiyama. Suratul Tur aya ta 45 zuwa 47. Malam ya ɗora bayani akan wannan. Wannan karatu za mu ji shin akwai azabar kabari ko babu. Wanda bai da hadisi ba sai ce bai da shi. Wanda kuma yadda da hadisi ya imani da abin da Qur'ani ya tabbatar, abin da suna suka tabbatar, abu ne abin ɗauka. Mana cewa hadha yahtamilu an yuradu bihi azabahum bil qatl wa ghayrahu fi dunya. Yace malam wannan ma'anar za ta iya zama muhtamila, zai iya yiwa azaba ce da za a yi musu bil qatl ta hanyar kisa, wa ghayrahu ko kuma ba ta hanyar kisa ba, fi dunya, a duniya. Wato wani ayan da ya faɗa na ƙarshe. Wa an yuradu bihi azabahum fil barzakh, kuma zai yi wa azabar da za a musu a cikin barzakh. Dan a ce alhayatul barzakhiyya ita ce rayuwa ta cikin kabari. Mana ce wa huwa azhar, ya ce wannan yafi bayyana a cikin wannan ayoyi. Li'anna kathiran minhum, saboda mafiyan wa'annan mutane suka zalunci kawukansu, mata wa lam yu'azzab fi dunya, sun mutu ba masa azaba a duniya ba. Kamar da na ba da misali, suka taho da kuyanginsu da mawaka da masu kiɗe-kiɗe da bushe-bushe da giya, da sha giya. Suka ce cewa su tafi da mawaka ya sha giya. Suka ce hadhi harbun la khasarata fiha, wannan yaƙi ne wanda babu hasara a ciki. Suka tafi kullun suna yanka raƙuma 9 zuwa 10, nama kawai ake ci da giya. Allah bai musu azaba ba, amma Allah ya kira kan guda 70 daga ciki. Awul muradu a'ammu min zalik, ko kuma abin da Allah yake nufi fiye da wannan ma'anar. To malam zai kawo mana hadisin da ya tabbatar man da azabar kabari. Yace an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa kunna fi janazatin, mun kasance a wata jana'iza. Abu ne mai kyau ba sai an bayyana sunan mutuwa wani ba, saboda damun kowa zai mutu. To a faɗi sunan wani ya mutu a zamanin mutuwarsa aka kaza, bai da alaka. Maltana wani ya fassara ya ce to saboda mutuwarsa aka faɗi wannan hadisi. A'a, to yana da kyau mutum a sitirta shi, a rufa masa asiri, hukuncin sana ga Allah. Fi baqi'il gharqad, a cikin baqi'a ta gharqad wacce take ita ce wato makwancin mutanen Madina. Allah ka samu mota a cin abin ne. Fa atana annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sun riga ma'aikin sallam zuwa, sallam sai zo daga baya. Fa qa'ada, sai ya zauna. Wa qa'adna hawlahu, muka zauna muka kewaye shi. Wannan ita ce sunnar zuwa makabarta. Ba a tsaya charko charko kaman kaji ba, zakaru guda biyu, kowa yana leƙen kabari mai ake a ciki. Sunnar zuwa makabarta a tsuguna, a tsuguna a makabarta, ko ka samu je ka zauna, ita ce sunna. Amma a tsaya tsayen nan yadda ka san me za a kira su ne, Allah shirye mu. Wani so yake ma ya leƙo me a cikin kabarin bai taɓa gani ba, so yake ga aljanna ko ya ga jahannama. Allah ya gyara mana. A sallam ya zauna. A wata ruwayar yan kutubi udin, Ya samu ud, mai ud irin ɗan itacen nan yana zana a ƙasa. Sai muka kewaye shi, wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne akan mu. Wa huwa yulhadu lah, shi kuma wannan mamacin ana masa lahadu, shine a haƙa rami a zurfafa, sannan a samu ɓangaren gabas a doki ƙasan inda za a soka mutum a ce kamar durowa, a sa mutum, sannan a samu balallaka a toshe a rufe. Bayan shekaru 5 alga misali, ya danganta ga lokacin da mutum yake ko ake buƙatar gurin, sai a sake haƙa wajen, dama akwai alama, a cire duwar watsin da ƙasar, sannan inda ragowar jikinsa, in akwai inda space inda za a sa wani a sa wani, in ba waje a rufe, yana nan yadda Allah ya masa, imma mumini imma ko wanda ke ba mumini ba. Allah saka da alkhairi. Sannan idan kuma ya riga ya riɓe gaba ki sai kasusuwa, to sai a matsar da kasusuwan nasa gefe, sannan a sanya wani wanda aka binne a lokacin. Faqala, sai sallam yake cewa a'udhu billahi min azabil qabr. A wata ruwayar ta'awwadhu min azabil qabr, balle ku nemi tsare daga azabar kabari. Amma nan sai ce a'udhu billahi min azabil qabri, a'udhu billahi min azabil qabri, a'udhu billahi min azabil qabri har sau uku. Yana da kyau mutum ya dinga faɗin wannan, musamman a cikin tahiya. Sannan ce lalle kada ɗayan ku ya sallame bai roki Allah ya kiyaye shi abubuwa guda huɗu ba: azabar kabari, sannan fitinan mutuwa, da fitinan rayuwa, da azabar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Thumma qala, sana sallama ce innal abdal mu'min, haqiqa bawan Allah mumini, idza kana fi iqbalin min al-akhirah, idan ya fuskanto zuwa lahira, wato rayuwarsa ta ƙare, wa inqita'in min ad-dunya, rayuwarsa dunya ta yanki, nazalat ilaihi mala'ika, sai mala'iku su sako gare shi, mala'ikun mutuwa, ka anna ala wujuhim shams, kai ka ce a fuskar su akwai rana, fuskar su tana haske, mala'ikun rahama kenan. Allah ka ba mu su. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, tare da su akwai likafani daga cikin likafanin aljanna, wa hanutun min hanutul janna, da kuma turaruka daga cikin turarukan aljanna. Wannan hanut shine turarukan da ake hadawa ake shafa a jikin mamaci, kuma ake shafawa a jikin likafaninsa, imma almiski ko al'ud ko al'ambar, duk turaruka ne masu tsada a ƙasar Laraba ana sayan su, kuma suna gyara jikin mutum mamaci, ba sa jikinsa ya wari ko ya lalace. A shafe shi a mulke shi sosai, masha Allah, a shafe shi a mulke shi. Mu ne nan sai a bar mutum haka, sai a samu irin turaren nan mai hayaƙin nan, fus fus fus, a shashafa mutum. Inda da hali mutum in ya je Saudiya ya je Umra, ya so irin wannan turarukan ya aje, ce na mutu a shafa musu. Ƙasar Laraba suna da wani box ɗan akwati ne, duk abin da ake buƙata na mamaci akwai. Akwai likafanin, akwai na mata, akwai na maza, da scissors, da zare, da reza, da auduga, da turarukan, duk abin da ake buƙata na wanke shi na shafa masa akwai ibaridi. Ka so guda biyar ka aje, ka ba wa shugaban ofishinka guda ɗaya, ya zama wa'azi gare shi. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka za su zo da wannan turare, turaruka masu ƙanshi na aljanna. Fajalasu minhu maddal basar, maddal basar, za su zauna ga mamacin nan iyakacin ganinsa, yana hango su yadda mutum zai hangi sama da ƙasa sun haɗe, shine maddal basar, kamar tafiyar mil 1, yadda za ga ƙasa da sama sun haɗe, mil 1 kenan, shine maddal basar, iyakacin ganinsa. To daga ya gansa hankalin zai tashi in ba mumini ba ne. Yasa zaka ji wani Allah ya buɗe masa sai ya ce, ah, ina ganin wasu mutane wanda ban saba ganin su ba, ko na ganin wata halitta wanda ban saba ganin su ba. Wani kuma ya shiru. Thumma ji'u malakul maut, sannan mala'ikan mutuwa ya zo. Wato mala'ikan mutuwa akwai kuma mukarrabansa. Hatta ya jinsa inda ra'si, har sai ya zauna a daidai kan mamaci wanda zai mutun nan. Fa yaqulu, sai ya ce, ya ayyatuhan nafsu tayyiba, kalli kiran da yawa wannan rai, ya ke wannan rai daddada, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan, ki fito zuwa gafarar Ubangiji da yaddarsa. Qala, ya ce Annabi ya faɗa, fatakhruju, sai wannan rai ya fito, tasiru, tana tafiya, kama tasirul qatratu min fi siqa, kamar yadda digon ruwa yake digwa daga bakin wato tulu ko.
Ko irin leda tafiya wata ka huda, ruwan yana ɗigowa, yadda ruwan yake daga haka ran nan zai fita cikin sauƙi. Wannan shiqati nashta, cikin nishaɗi. Ya ji umarnin mala'ika. Fa ya'khudha, sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki wannan rai a hannunsa. Fa idza akhadhaha, yana ɗaukan wannan rai, lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn, shirin mala'ikun ba za su bar ran nan ba ya daɗe a hannunsa daidai da kiftawa da bismillah a hannunsa, yana riƙe za su cafke daga hannunsa. Hatta ya akhudhuha, har sai sun ɗauki wannan ran daga hannun mala'ikan mutuwa. Fa yaj'aluha, sai sun ya tafi zalikal kafan, a cikin wannan likafanin, wa zalikal hanut, a cikin wannan turarukan na aljanna. Wa yakhruju minha, sai wani kanshi ka atyabi nafhati miskin, wato wani kanshi mafi daɗi na almiski, wujidat ala wajhil ard, wanda ba a taɓa samun sa ba a ban ƙasa. Qala, ya ce sai sallam ya ce, fa yas'aduna biha, sai mala'ikun nan su sama da ran bawan Allah nan. Fala yamurruna biha, ba za su wuce, ya'ani ala mala'in min al mala'ika, wani gungu na mala'ika wanda suke a sama, imma wanda Allah ya ke su aiki sai su dawo, ko kuma masu ibada, masu tasbihi, masu zikiri. Wannan ran ba za a wuce wajen wa'annan mala'iku ba, illa qalu, sai sun ce, ma hadhihi ar-ruhu at-tayyiba, wani rai ne wannan mai daɗi, mai ƙanshi mai daɗi? Fa yaqulun, sai su ce, fulan ibn fulan, wane ne dan wane, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunaha biha fi dunya, a kira shi da sunan da ya fi so a kira shi da shi a duniya, suna mafi daɗi, suna mafi daɗin da ya fi so a kira shi a duniya. Hatta yantahu biha ila sama, har sai sun je sama ta ɗaya. Fa yastaftahuna lah, sai su nemi izinin a buɗe musu shiga sama ta ɗaya. Fa yuftahu lah, sai a buɗe masa. Fa yushayyuhu min kulli sama'in muqarrabuha. Idan aka shiga sama ta ɗaya, duk mala'ikun da suke da daraja masu kusanci da Allah su ne za su raka wannan ran zuwa ƙarshen sama ta ɗaya, inda za a shiga sama ta biyu. Shine faɗin sa, fa yushayyuhu min kulli sama'in, a kowace sama, muqarrabuha, mala'iku, wato mala'iku, mala'ikatul muqarrabun, su ne za su raka wannan ran zuwa ƙarshen inda suke. Ila sama'i allati taliha, zuwa saman da suke saman su. Hatta yantahi biha ila sama'i allati fiha Allah, har sai an je inda saman da Allah yake. Haka wannan hadisi ya tabbata mana akwai inda Allah yake, amma ba guri ne irin nawa irin naka ba da muka san shi. Inda Allah yake babu guri, amma yana gurin da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Hankalin ɗan adam da tunaninsa ba zai iya misaltawa ba, ba zai iya kamantawa ba, kuma ba a ce mutum ya ƙoƙari sai ya gane ya wajen yake ba, ba aikin ka ba ne. Amma kai imani Allah yana gurin da Allah ya ce yana nan, kuma gurin ba irin namu ba ne. Gurin da Allah yake babu halitta a ciki, babu time, babu lokaci, babu location, babu gabas, babu yamma, babu kudu, babu sama, babu ƙasa, babu lokaci, babu iska. Wajen Ubangiji daban yake subhanahu wata'ala. To amma idan ya ce yana inda yake, to a bar masa inda yake, to shi ya faɗa ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta sunan wannan bawan nawa a cikin littafin illiyin. Wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun. Shi wannan littafi na illiyin kitabun marqum, littafi ne wanda aka nambarin ɗinsa ko kuma aka masa alama ta musamman. Yashhaduhu al-muqarrabun, babu wanda zai je wajen wannan littafin sai mala'iku na musamman na Ubangiji wanda ke kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai kuma ya ce, wa aiduhu ila al-ard, a dawo da ran bawa na zuwa ƙasa. Fa inni minha khalaqtuhum, saboda ni daga wannan ƙasa na halicce su, wa fiha u'iduhum, kuma wannan ƙasa zan mai da su, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, wata wannan ƙasa zan sake fito da su ranar gobe kiyama. Qala, sai sallam ya ce, fa tu'adu ruhuhu fi jasadi, sai a dawo da ran wannan bawan Allah zuwa jikinsa. Shine a lokacin da mutane sun binne shi, sun fara shirin tafiya, sai a da masa da ransa. A wutar wayar, fa innahu yasma'u khafqa ni'ali ashabi idha wallaw an, yana jin tattakin ƴan uwansa, ta ma ya ji muryar ɗansa, ko ya ji muryar babansa, ko ya ji muryar abokinsa a wajen. A lokacin zai gane me ya faru, tabbas abin da yake gudu ya tabbata. Fa ya'tihi malakan, a wannan lokaci sai mala'iku guda biyu su zo masa, Fa yajlisanihi, sai su zaman da shi. Kaga wannan ya shallake hankalin ɗan adam. Inda mutum ne aka binne shi ya zaman da ɗan adam zai fahimta, zai turo ƙasar. Ɗan ƙasar da aka sa, ɗan tukwanen da aka sa, duk ya turo su. Amma da yake rayuwa ce ta barzakhiyya ba ta irin tamu ba, ba za mu gane ba, amma za a zaunar da shi ko mu imani da haka. Fa yuqulani lahu, su ce masa, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Fa yaqul, sai ce, rabbi Allah, Ubangiji na shi Allah. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa, ma dinuka, menene addininka? Fa yaqulu, sai ce, dini al-islam, addina shine musulunci. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da wannan mutumin da aka turo zuwa gare ku? Fa yaqulu, sai ce, huwa rasulullah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulani la, sai su ce masa, ma amaluk, me aikin da kai a duniya? Mutum da kansa zai kansa shaida. Fa yaqulu, sai ya ce, qara'tu kitaballah, na karanta alqur'ani, fa amantu bihi wa saddaqtu, na imani da shi ne da shi. Fa yunadi munadi min as-sama, sai mai kira ya kira daga sama, wato mala'ika ya kira, an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya, bawa na ya faɗi gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga shimfiɗa aljanna. Tun daga lokacin da ya fara jin daɗi, fa afrishuhu min aljanna, ya masa shimfiɗa daga aljanna. Waftahu lahu baban min ila aljanna, ku buɗe masa ƙofa zuwa aljanna. A cikin kabarinsa a buɗe masa ƙofa yana ganin aljanna. Qala, ya ce sallam ya ce, fa ya'tihi min rawhiha wa tibiha, sai iska mai daɗi ta aljanna ta dinga zuwa masa, rahama Allah da hutu na aljanna su dinga zuwa masa, wa tibiha, da ƙanshin aljanna, yana jin daɗi. Wa yufsahu lahu min qabri maddal basar, a buɗe masa kabarinsa iyakacin ganinsa. Qala, ya ce an sallama faɗa, wa ya'tihi rajulun, sai wani mutum ya zo masa, hasanul wajhi, mai kyakkyawar fuska, hasanul thiyab, mai kyakkyawan tufafi, tibur rih, mai ƙanshi mai daɗi. Fa yaqulu, sai ya ce, abshir, wannan mutumin zai ce masa, abshir, kai bishara, billadhi yasurruk, da abin da zai faranta maka rai, hadha yawmukum alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da aka yi maka alƙawari, in kai aikin alkhairi zaka samu aljanna. Fa yaqulu lahu, sai ya ce masa, man anta, wane ne kai? Shi mamacin sai ya ce masa, wane ne kai? Fa wajhuka, kaga fuskar nan taka, alwajhu alladhi yaji'u bil khair, fuskar wanda ke zuwa da alkhairi ne, da bushara da alkhairi. Fa yaqulu, sai ya ce, ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Fa yaqul, sai bawon Allah ne ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, aqimis sa'a, ka tada alqiyama, hatta arju ila ahli wa mali, har na koma zuwa ga dangina da dukiyata. Ashe yana kabari zai tuno iyalansa. Yasa mutum ya kyautata wa iyalansa, ya dora su akan addini, shine ba zai nadama ba. Hatta arju ila ahli wa mali. Qala, ya ce sallallahu alaihi sake cewa, wa innal abdal kafira, haqiqa kuma bawa kafiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan lokacin sa ya zo ƙarshe, ya zo yankewa daga rayuwar duniya, wa iqbalun min al-akhirah, kuma ya fuskanci lahira, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ika, sai mala'iku daga sama su ko masa, sudul wujuh, masu buƙaƙen fuskuna, ma'ahum masmuh ko masuh, da su akwai masuh, wani yadi ne ko wani wato bargo ne ko wani yanki ne wanda yake na gashi baki kirin a wutar wayar. Fa yajlisuna minhu maddal basar, sai su zauna iyakacin ganin sa mil 1. Sun mai ji'u malakul maut, sannan mala'ikan mutuwa ya zo, hatta yajlisa inda ra'si, har sai ya zauna inda kansa yake. To da mala'iku da za su zo wajen ɗaukar rai guda biyu ne. Akwai mala'iku na rahama gugu guda, akwai mala'iku na azaba group guda. Amma mala'ikan mai cire rai, malakul maut, guda ɗaya ne. Idan bawa salihi ne, sai ya taho da wa'annan mala'iku na alkhairi wanda fuskar su kamar rana. Idan ko kafiri ne, sai ya zo da mala'iku wanda fuskar su buƙa kirin, ya zo da su ya ɗauki ransa. Sai wannan mala'ika ya zo ya tsaya daidai kan wannan bawan Allah, fa ya ƙulu, sai ya ce, ayyatuhan nafsu alkhabitha, ya ke wannan rai mummuna ko lalatacciya, Allah kyashe mu da wannan faɗi, ukhruji ila saqatin min Allah, ki fita zuwa ga bacin ran Ubangiji, wa ghadab, da fushinsa. Qala, sai ya ce, fa tatafarraqu fi jasadi, rannan yana jin wannan labari sai ya barbaza a jikin bawan Allah. To ba ya so ya mutu, ya fi son rayuwa.
To da bibita rayuwa akan mutuwa, ya bibita duniya akan lahira, sai ran nan ya barbaje. Fa yantazi'uha kama yantazi'u as-sufud. Sai mala'ikan mutuwan shine kadai Allah ya bashi daman cire rai, shine kadai Allah ya bashi wannan fawa din. Su sauran mala'ikun sai dai a cire su karɓa, amma shine kadai malakul maut, shine kadai Allah ya bashi mutuwa a hannunsa. Fa yantazi'uha, ya cizgo wannan rai duk inda ya barbazu. A wata wayar ya tafi gashi, ya tafi jijiya, ya tafi tsoka, ko ina ya tafi a jikin mutum, ya tafi jini, ya tafi ruwan jikin mutum. Haka za a cizgo gashin nan. Yace kama yantazi'u sufud min as-suf al-mablul, kamar auduga ce wacce ta jike da ruwa, aka sanya ta akan tanderu ko aka sanya ta akan irin abin gashin naman nan, ake so a ciro ta, ga ta ta bushe, kuma bacin ta jike ta liƙe da wajen, a cizgo ta, kayan za ta cizgo, a cizgo ta a bar ragowar. Wasu malamai suka musanta kamar a samu ƙaya a cizgo ta a cikin auduga. Kaga zafin Allah kaɗai sai wani irin zafi ne. Yasa duk wanda ka gan shi a fim ya zo mutuwa yayi dariya, fim ne wannan na farko. Ko kuma da gaskiyan ka ya ce zan tafi baku, ya murmushi ya smiling ya tafi, ƙarya yake, bai ga mala'ikan mutuwa ba. Wannan ran bai zo fita ba, zuciya ce ta tsaya. Amma abin da zai wakana bayan nan shine kaɗai zai gani. Fa ya akhudha, sai mala'ikan mutuwa ya ɗauki wannan ran. Fa idza akhadhaha, yana ɗaukan wannan ran, lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn. Nan da nan da ya kifta da bismillah, mala'ikun sun karɓa daga hannun mala'ikan mutuwa. Hatta yaj'aluha fi dhalika al-masbuh, suna karɓa daga hannun sai a sanya a cikin wannan yankin wanda yake mai gashi, irin wannan buhu mai gashi ko kuma jaka mai gashi. Wa yakhruju minha ka antani rihin khabithatin wujidat ala wajhi al-ard. Sai a ji wani wari mafi tsanani, ba a taɓa jin wari mai tsanani irinsa ba a duniya. Ran sai na wari. Fa yas'aduna biha, sai su sama da wannan ran. Fala yamurruna biha ala mala'in min al-mala'ika. Mala'ikun nan sun ɗauki ran nan zuwa sama, ba za su wuce wasu jama'u, wani gungu na mala'iku ba, illa qalu, sai mala'ikun sun ce, ma hadha ar-ruhul khabith, wani irin rai ne, wani irin mummunan rai ne, wani rai ne mai sharri irin wannan, saboda warinsa. Fa yaqulu, sai ce, fulan ibn fulan, sai su faɗe shi da sunansa, bi aqbahi asma'ihi, da mummunan sunansa, allati kanu yusammunahu biha fi dunya, sunan da ake kiransa shi a duniya, mummunan sunan da ake kiransa shi a duniya, ko yana karɓa a ce wane ce na'am ko ce i. Ke sa mutum ya hankali kada ya ba da damar a dan kiransa da suna mummuna a duniya. In ba ka sai bi bakin mala'iku, Allah ya shi. Hatta yantahi biha ila sama'i dunya, haka za su tafi su sama har sai sun je saman duniya ta ɗaya. Fa yastaftahu lahu, sai a nemi buɗe izini a buɗe masa ƙofa. Fala yuftahu lahu, ba za a buɗe masa ƙofar sama ba. Wa za a buɗe ƙofar sama ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu? Mala'iku suna raka shi, mala'ikun kowace sama masu kusanci, masu daraja zuwa ga Ubangiji suna raka shi. Mumini, al'abdul mu'min. Shi kuma kafiri ba fala yuftahu lah, ba za a buɗe masa ba. Thumma qara'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a taba buɗe musu ƙofar sama ba, wala yadkhuluna aljanna, ba su shiga aljanna ba, hatta yalja aljamal fi samil khiyat. In ku sun shiga aljanna, in ko aka buɗe musu ƙofar sama, to sai faran da raƙumi ya shiga ta kafa allura, haka bai taba shiga ba. Yanzu mutumin da idan sai dan taɓa kaɗan, babu tabarau, kace masa gazare ya sa a wajen allura, sai yayi awa 24 bai sa ba ko sa'a. To zare kawai wanda idan sai ta me zaka ce kuma raƙumi ya shiga ta wajen ka, ba za a taɓa. La tufattahu lahum abwabus sama, Allah ne ya faɗi wannan. Wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka ta'ala sai ya ce, uktubu kitabahu fi sijjin, ku rubuta sunan wannan bawan Allah a cikin sijjin, fil ardi sufla, sunan na can ƙasan ƙasa, al ard ƙasan ma ta can ƙasa. Fa tutrah ruhuhu tarhan, sai a jefar da ransa jefarwa, a jefo ransa daga can sama yayo ƙasa.
Asallam sai kanta wannan aya ya buga misali, wa man yushrik billah, kaga mutumin da ya tarayya da Allah, fa ka annama kharra minas sama, kai ka ce ya faɗo daga can sama ne yayo ƙasa, lu lu lu, yana ta yin ƙasa. Fa takhtafuhu at-tayr, yana yin wannan ƙasan bai ƙara so ba, wani ƙaton tsuntsu irin mikiyar nan ta fauce shi. Aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko iska ta wulwula shi irin twista annan mai majaujawan nan ta jefar da shi zuwa wani guri wanda zai halaka a ciki, guri mai kwazazzabo. Allah ya shamu. To a wannan lokaci bacin an jefo ransa ya dawo ƙasa, wato adu ruhuhu fi jasadi, ga bakin ciki bai samu shiga sama ba, gashi an jefo ransa da ƙarfi, sannan ransa ya dawo cikin jikinsa, sai gane me ya faru. Ana nan wa yatihi malakan, sai malaku guda biyu su zo masa, fa yajlisani, su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, su ce masa, man rabbuk, wane ne Ubangijinka? Fa yaqul, sai ce ha ha ha. Nan imma ha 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 ta izgilanci ko ha ha ta tambaya, me kuka ce, me kuke nufi? Harcensa ya kasa faɗa, sai ce la adri, ban sani ba. Fa yaqulani la, sai ce masa, ma hadha rajul alladhi bu'itha fikum, me zaka ce ga mutumin da aka turo zuwa gare ku? Fa yaqul, sai ce ha ha ha, la adri. A wutar wayar sai ce ma dinuk, me addininka? Sai ce ha ha ha, la adri. Fa yunadi munadin, sai mai kira ya kira, wani mala'ika daga sama, mina sama, ya ce an kadhab, cewa bawa na wannan bawan yayi ƙarya. A can mumin zai ce an sadaqa abdi, a jingina bawan nan da Allah, amma nan sai ya ce an kadhab, yayi ƙarya. Fafrushuhu minan nar, ay masa shimfiɗa daga wuta, kabarinsa a masa shimfiɗa na wuta. Waftahu lahu baban ila an-nar, a buɗe masa ƙofa da kabarinsa zuwa wuta, ina kallon wuta. Fa yatihi min harriha, sai ya dinga jin zafin wutan nan, wasu mumiha, da kuma iska mai zafi, mai tsananin zafi. Wa yudayyiq alaihi qabru, sannan a matse masa kabarinsa, babu yanci, babu sukuni, hatta takhtalifa adla'u, har sai ƙasusuwan ƙirjinsa sun haɗe gaba ki ɗaya, sun cungushe guri ɗaya. Wa atihi rajulun qabihul wajh, sai mutum ya zo masa mai mummunan fuska, qabihu thiyab, mai mummunan tufafi, muntanin rih, mai wari a jikinsa. Fa yaqulu, sai ya ce abshir billadhi yasu'uk. Wannan mutum haka zai ga masa mummunan nan, ya kai wannan mutum, to kai bushara da abin da zai bata maka rai ko da abin da baka so ka ji. Menene maganar? Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da aka yi maka alƙawari, in ka ki bautawa Allah ga azaba ta zo. Fa yaqulu, sai ya ce man ant, wane ne kai? Shi mutum mamacin da ya ce wane ne kai kake wannan magana? Yace fa wajhuka, kaga fuskarka, alwajhu alladhi yaji'u bishar, fuskar wanda ke zuwa da sharri. Fa yaqulu, sai ya ce ana amaluka alkhabith, sai aiki nace ni ne mummunan aikin da kai a duniya. Zai zo da siffar dan adam mummuna. Fa yaqulu rabbi la tuqim as-sa'a, sai mutum ya ce ya Allah, kar ka tashi alkiyama. To in dai haka za a yi, to idan an tashi alkiyama abin da zai gani ya fi haka, to Allah kar ka tashi alkiyama. Wannan hadisi rawahu Imam Ahmad wa Abu Dawud, rawahu Nasa'i wa Ibn Majah. Awwaluhu, farkon sa da Imam Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito farkon sa, sannan Imam Hakim ya rawaito da Abu Awana al-Isfara'ini fi sahihayhima wa Ibn Hibban. A ƙasa malam ya kawo wannan bayanan. Abdurrazzaq a cikin musannaf ɗinsa ya kawo shi hadisi mai lamba 6737. Ibn Abi Shayba a cikin musannaf mujallal na 3 shafi na 380. Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya mujallal na 9 shafi na 56. Imam Hakim a cikin Mustadrak hadisi mai lamba 107. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' hadisi mai lamba 1676. Malam ya ce wa dhahaba ila mujibi hadha al-hadith jami'u ahli sunnah wa ahli al-hadith. Yace dukkanin malaman ahli sunna da malaman hadisi suka tafi zuwa ga abin da wannan hadisi yake nusantarwa, yake bayani zuwa gare shi, sun yarda da wannan bayani. Sannan wannan hadisi bai tsaya nan ba, walahu shawahid min as-sahih, yana da shawahid wanda za su karfafe shi, suka zo da lafazi irin wannan ma'anar. Yace fa zakara al-Bukhari rahimahullahu an Sa'id an Qatada an Anas. Al-Bukhari ya faɗi wannan irin wannan ma'ana a cikin isnadinsa daga Sa'id an Qatada an Anas Anna sallallahu alaihi wasallam qala, sallallahu yake cewa innal abda, haqiqa bawa, idza wudi'a fi qabri, idan aka sanya shi a cikin kabarinsa, wa tawalla anhu ashabu, sannan masoyanka ko danginsa suka juya masa baya, suka tafi suka bashi, innahu la yasma'u qara'a ni'alihim. Qara'a shine tattaki, yana jin ƙarar tattakin takalmansu. Saboda shi na ƙasa, su suna sama. Fa yatihi malakan, sai malaku guda biyu su zo masa. Fa yuq'idani, sai su zaunar da shi. Fa yaqulani la, su ce masa, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul? Sai su ce, Muhammad, me za ka ce game da wannan mutum? Ya ce Muhammad za sallam, Muhammad kuke nufi? A wutar wayar, ma taqulu fi hadha ar-rajul, me za ka ce game da wannan bawan Allah? Ya ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fa amma al-mu'min, shi mu'mini sai ya ce, fa yaqulu ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu. Tunda sun ce Muhammad, sun ga masa sunansa, ya ce na shaida wannan bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Fa yaqulu la, sai a ce masa, unzur ila maq'adika minan nar. Tunda mumini ne ko ya amsa tambayoyi, sai a ce duba makwancinka a wuta, sai a nuna masa makwancinsa. Abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah ya canza maka da shi da wani mazaunin, wani gidan a aljanna. Fa yarahu ma jami'an, sai gansu guda biyu. Bi ma'ana kowane bawan Allah yana da gida ɗaya aljanna, gida ɗaya a wuta. Kuma duk wanda mutu za a nuna masa, in mumini ne, a cika gidanka na wuta, da ka yi zunubi, da ka saba Allah, da nan zaka shiga, amma yanzu ka bauta Allah, ga gidanka. Shi gurin saba Allah, a nuna masa gidansa na aljanna, ga gidanka na aljanna, amma baka bauta Allah ba, ka saba Allah, ba za ka shige shi ba, yanzu ga gidanka na wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan duniya muke rikici akan gidaje, akan filaye, akan me zan gina, wani irin gini zan yi, me zan sa a ciki. To an zo lokacin da gida biyu gare ka kacal, kuma kowa yana da shi. In ma ka gina na alkhairi, in ma ka gina na shar. Wannan hadisi malam ya ce akhrajahu al-Bukhari, al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 338 da kuma hadisi mai lamba 374, ma Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1870. Qala Qatada, Qatada yake faɗa, wa ru'ya lana, an rawaito mana, annahu yufsahu lahu fi qabri, in mu'min za a buɗe masa kabarinsa, a wataya masa iyakacin ganinsa. Wa zakar al-hadith, sai faɗa hadisin da muka karanta ɗazu. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare su, annabi sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrin. Wannan hadisi zai sake tabbatar lalle akwai azabar kabari. Wanda yake karyata azabar kabari saboda bai dace da hankalinsa ba, hankalinka ne ragagge yasa kasa ganewa. Eh, hankalinka ne ragagge yasa kasa ganewa. Amma wanda hankalinsa cikakke yake zai imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An sallam marra bi qabraini, ya wuce wajen kaburka guda biyu. A bisa wannan hadisi an samu saɓani, wasu ce hadisin wato an maimaita shi sau biyu ko sau uku. Saboda wa'anda sallam ya zo musu kabari ne wanda yake tun na jahiliya ne, ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne. To suka ce an sallam ya nemi Allah ya rage musu azaba, an rage musu. Ba musulmi ba. Me za ka ce inda musulmi ne? In ya roƙi Allah, Allah zai ɗauke musu gabaki ɗaya. Falala faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya sallam lokacin da ya roƙi Allah, Allah ya yafewa baffansa Abu Talib, Allah bai karɓa ba. Ta Allah ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai aka rage masa azaba. Azaba sa gabaki ɗaya aka rage, aka bashi azaba, aka bashi takalma na wuta na ƙarfi. Wannan shine abin da ya tabbata. A sallam marra bi qabrayn, ya wuce wajen kaburka guda biyu, fa qala, sai ya ce innahuma la yu'adzaban, lalle wa'annan kaburka guda biyu ana musu azaba, ba musulmi ba ne. Wa ma yu'adhibani fi kabir, kuma sannan abin da ya jawo ake musu azaban ba wani laifi ne babba ba, ba kabira suka yi ba, ba wani babban laifi ba ne. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fakana la yastabri'u min al-bawl, ya kasance baya kansa katanga ga barin bawulinsa, baya kare kansa ga barin bawuli, bawulinsa bai dige ba sai ya miki, baya damuwa ina ya tsattuwa, ina ya taba a jikinsa, bai damu ba. Kaga mabiyan kafirai haka suke, Ba sa damuwa da bawalin su. To ashe mutum ya sakaci da barin bawali yana jawo mai azabar jahannama, azabar wuta, azabar kabari. To amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. Na farkon ma muna yi, Allah kare mu. To na biyun ko an fi da musulunci mutum ma mutum yana yi. Shine annamimanci. Gutsuru tsoma, ka ko labarin wani ka kai wani, ka kai a baje shi, a cire masa riga, a cire masa takalmi da hula, a baje shi a bushe da dariya. Ko gaskiya ko ƙarya, nan ka muzanta shi. Ɗaukar labari gulma ga kai, annamimanci, Allah ya kiyashe mu. A sallan bai musu addu'a ba, amma fada'a bi jaridatin ratbatin, ya ce a kawo zangarniyar dabino danya wacce bata bushe ba. Fa shaqqaha nisfain, ya raba ta gida biyu, ya dasa ɗaya a nan, ya dasa ɗaya a can. Wa qala, ya ce la'allahu, ya ce tayu ina fata, yukhaffafu anhuma, a rage musu azaba, malam yayi basa, muddin wa'annan abubuwa ba su bushe ba. Bi ma'ana in suka bushe sai azaba ta dawo, in ba su bushe ba an rage musu. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihin hadisi mai lamba 216 da kuma 218, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 292. A fi sahih, ya zo a cikin sahih Abi Hatim daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gashi, kala yake cewa an sallam ya faɗa: idza qubbira ahadukum, idan aka binne ɗaya daga cikin ku, aw al insan a bisa shakka, wato idza qubbira al insan ko qubbira ahadukum, wannan shakka ce ta rawi. Atahu malakan, sai mala'iku biyu su zo masa, aswadani, baƙaƙe wuluk, azraqani, shudi shar, ga baki ga shudi. Malamai suka ce saboda tsananin bakin su ne suke yin shudi. Wani malami yake cewa ba ka ganin wutar gas mai jar ba komai bace, amma mai shudin ita ce. Tsananin bakin su sai su shudi. Yuqalu li ahadihima, ana kiran ɗaya daga cikin su al-munkar, walil akhar an-nakir. Wannan hadisi hadisi ne hasan, Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, Ibn Abi Asim a cikin As-Sunnah. Imam Al-Albani ya hassana wannan hadisi a cikin As-Sahiha, hadisi mai lamba 391. Yace wa zakara al-hadith ila akhiri, sannan ambaci hadisin yadda muka karanta. Malam ci gaba da bayani, ya ce wa qad tawatarat al-akhbar, haqiqa labarai na hadisi da jama'a sallam sun zama tawaturi. Me tawatur hadisi? A rawaito shi ta jama'a bayan jama'a, adadin da ba zai yi sada akan ƙarya ba. 40, 50, 60 su haɗu su rawaito, sahabbai masu ɗimbin yawa su rawaito, su ba wa ɗaliban su tabi'a, su ma tabi'a masu ɗimbin yawa su rawaito, haka tabi'al atba su rawaito tabi'a, haka za a zo har zuwa wajen malam mai littafi ɗin su Imam al-Bukhari da makamantansu. To shine hadisi mutawatir. Wannan hadisai masu ɗimbin yawa mutawatirai sun zo fi subuti azabil qabr, wani tabbatar da azabar kabari, wani imi tabbatar da ni'imar. Yayi akwai ni'ima kuma akwai azaba. Liman kana lidhalika ahlan, ga wanda ke ahalin haka, wanda ke ahalin azaba ya masa azaba, wanda ke ahalin ni'ima Allah ya sa ai masa ni'ima, Allah ka ba mu ni'ima. Sannan hadisi sun sake tabbatuwa akan akwai su'alul malakaini, akwai tambayar mala'ika guda biyu. Fa yajibu i'tiqadu subuti zalika wal imanu bih, ya waje mutum ya i'tiqadi a bisa haka, ya kudurta lalle wannan da gaske ne, ko imani da haka. Wala tatakallamu fi kafiyati, amma ba a tambaye ka ko kana sharhin yadda mala'ika zai zo. Akwai wani bayani da na gani na irin bidiyon nan, ko AI ce mai jin, wallahu alam, yadda mutum gashi na a kabari a cikin duhu, ya motsa sai ya ji shi a matsayi a takure, sai ko ya ga wani haske ya zo, wa ga muku haske ne? Sai kuma a dago shi a tada shi, sai a fara tambayarsa da yadda rai zai dawo masa, ya wani nishi, ka ji su kamar a duniya, kuma sai sun gani, ba wanda zai gani. Shi ma yake bai kamata mutum ya magana akan kaifiyar ba, yadda za a tambaye mutum a kabari, babu ruwanka. Yace idh laysa lil aqli wuqufun ala kayfiyati, da hankali ba zai iya sanin hakikanin me yake faruwa a can ba. Likauni la ahda lahu bi, saboda bai taba samun labarin ba, bai taba gani ba, ba taba faɗa masa ba. Fi hadda diyari, a wannan duniya ba taɓa ba mu labarin yadda tambayar kabari take ba. Wa shar'u, kuma shari'a, la ya'ti bima tuhiluhu al-aql, shari'a ba ta zuwa da abin da hankali ba zai yarda da shi ba. Walakinahu qad ya'ti bima tuharu fihi al-uqul, sai za ta iya zuwa da abin da zai rikitar da hankali, hankali ya rikice, amma ko ba ka inkarin sa ba. Yace fa inna audar ruh Haga magana akan dawowar rai ila jasad, zuwa jiki, laysa ala alwajhi alma'hud fi dunya. Yace ba kamar yadda za mu iya fahimta sa ba ne a cikin duniya. Lokacin da ake cire ran mutum, ba dan adam da ke ganin rai ga rai ya fita a jikinsa, ba a gani. Wannan ya zo na kawai kansa za ga ya haka, yana tsaye ya faɗi. Wanda za ga suna shure-shure kaɗan ne. Kwa da irin mutuwarsa ban ɗab zai yi, ba san ma ya mutum ba, sai ka duba ga ya mutu. Ta haka ɗan adam ba zai iya gane rai yadda yake dawowa ba. Bal tu'adu ruhu ilaihi, lalle za a dawo da ran mutum zuwa jikinsa, i'adatan, dawowa, ghayr al-i'adati al-ma'lufati fi dunya, ba irin yadda rai ke dawo mana a duniya muke gani ba. To sai mai tambaya, ya rai yake dawo mana a duniya? To shi malam zai kakkasa mana, ya rarraba mana yadda rai ke dawowa. Yace fa ruhu laha bil badani khamsatu anwa'in min at-ta'alluq. Yace kaga rai da jiki, akwai yadda rai yake ɗamfaruwa da jiki ta fuskoki guda biyar. Wato alaƙar rai da jiki, inda suke haɗuwa da juna, inda kuma suke rabuwa, har gida biyar. Mutaghayiratul ahkam, kowanne hukuncin ta daban. Yadda ya zo a wannan ɓangaren yanayin ba haka zai zo a ɗayan ba. Yace ahaduha, na farko, ta'alluquha bihi fi batn al-ummi janina. Alaƙar rai da yaron da yake cikin mahaifiyarsa, yadda rai zai shiga a busa masa rai bayan kwanaki 120, ba wanda ke ganewa, sai da an je an sa masa irin abin da ake sa a kunne a gane hatin tana bit. In ba haka ba za a gane ba, har sai lokacin da ya fara shure-shure uwar ta fara gane yana dan cikin ɗinta. Kuma ba a san yadda ta ina ya shiga ba, ta ina ran ya fara, tunda lokacin da ran ya shiga wata halittar ma tasa ba ta gama bayyana ba, hannun bai gama fitowa ba, kafar bata taba bata bar jikin kashin vertebrae ɗinsa ba, har da wata jela-jela da wani ido mai ban tsoro kan goshi ya fito, babu alama kai. Haka ran yana jikinsa, yadda ran, wato shi sa malamai suke cewa ran an soka shi jikin tsoka da nama da jijiya da ruwa da jini, haka ran yake tafiya. Imagine kuma yadda ran zai fita daga ciki, har bai fita da daɗi ba. Shi sa idan kafiri ne, idan yayi an ce masa ayyatuha nafsul khabitha, ayyatuha ruhu al khabitha, fa yantashiru fa yatashattat, sai barbazu, sai sake makalewa da ƙarfi, ba zai fito ba. To nan mala'ikan mutuwa Allah ba shi wannan ƙarfin zai cizgo shi da ƙarfi. Wannan zai'ati gharqa, Allah ya shi mu. To yadda rai yake a cikin babarsa a bisa yanayi a jikin bebi daban yake. Saura minti 2. Rayuwarsa daban, zuciyarsa tana bugawa amma ba irin numfashin me yake ba, baya numfashi irin namu. To can babu iska a ciki. In ma inda mutum zai kuskure ya shiga wajen tuni zai shaƙe kansa ya mutu, amma kuma da ransa a ciki. Kaga wata rayuwa ce ta daban. Yasa ba dan adam da ke tan lokacin da ke cikin babarsa, ko ce ya tan ranar da aka haife shi, ko ran 40 sa bai tuna ba. Wanda ma zai baka labarin zai iya tuno lokacin da ke tatata, ina jin Allah masa baiwa. Amma duk Allah ya samu manta. Saboda kwakwalwar ma memory ɗin da zai fara riƙe, za ta fara riƙe wani abu, ta capture abubuwa, ba ta fara girma ba. Ba ta fara girma ba. Abu na biyu, ta'alluquha bihi ba'da khurujihi ila wajhi al-ard. Yadda kuma rai zai dan faru da jikin yaro da mutum dan ya zo duniya, bai taɓa numfashi ba, sai ya fito, sai shaɗin ya dake shi, sai fashe, yastahillu sarikhan, sai kuka, ya fara shaƙar iska a lokacin kenan. Kaga rayuwa ce ta daban, ba irin ta ciki ba. Akwai iska, akwai zafi, akwai sanyi. Ciki ba ruwansa da wannan abubuwa. Maganar zafi da sanyi duba bai dame shi. Ransa daban. Abu na uku, ta'alluqaha bihi fi halin nawm. Yadda rai yake ɗamfarwa da jikin mai bacci idan yana bacci. Yace falaha bihi ta'alluqun min wajhi. Yace haga ran nan yana da alaka, ya ɗamfar da jikin nan ta wata fuska, wa faraqatun min wajhi, kuma ya bar jikin nan ta wani ɓangaren. Yasa sai ga mutum ya yi mafarki, ya gan shi a Makka. In ɗan America ne tafi America, in ɗan Chinese ne tafi China. Wani koyin mummunan mafarki, dodanni suna bansa da giwaye da shanu. Allah kiyaye.
Ran zai fita. Kan da ba ku labarin wani ɗan Malaysia ke ban labarin yadda ake samun mayu a wajensu. Tsafi ake ta tsafi ake, sai ransa ne zai fita, kurwarsa sai ta kama sauran abubuwa. Sannan ya dawo. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah ya amfani da sunan bacci da sunan mutuwa. Haka ashe rai ya fita ta hanyar bacci, rai zai fita. Arrabi na huɗu, ta'alluqaha bihi fil barzakh. Yadda rai yake ɗamfarwa da jikin mamaci a cikin kabari. Yace fa innaha, ya ce duk da cewa wayan faraqatu, ran nan ya bar jikin mamacin nan, wa tajarradat anhu, sannan ta bambanta da shi. Yace fa innahu lam tufariqhu firaqan kulliyan. Amma ran nan bai bar jikin nan na mamacin na gaba ki ɗaya. Bi haythu la yabqa laha ilayhi al-iltifat albatta. Yace ta yadda za ga jikin nan baya waiwaya zuwa ga wannan ran gaba ki ɗaya. Saboda ko me za a samu ni'ima, me za a yi wa ran za a yi wa. In azaba ce, me za a yi wa ran za a yi wa. Sai ga jikin wani ya tattake, wani ya fashe, ya lalace, ya diddige, ba wanda ya shaura sai mai azabar zanab. Wannan ƙarshen tail ɗin ita ce kaɗai ta shaura a jikinsa. Wannan wasu da skeleton ɗin ƙasusuwan ne a jikinsa kawai. Yasa za mu zo mu ji saɓanin malamai akan cewa idan an zo azaba ko ni'ima, har da jikin ake wa ko ban da jikin. Yace fa innahu warada radduha ila waqti salamil al-muslim. Yace ya zo a cikin wasu hadisai wanda akwai magana akan su, wasu malamai suna ingantawa cewa idan musulmi ya zo ya sallama da kabarin mutum, ana dawo da mamacin rai ransa ya amsa. Kaga ran baya jikin kenan, amma bai nisa ba. Wa warada annahu yasma khafqa ni'alihim hina yawalluna an. Sannan hadisi ya tabbata cewa yana jin tattakin ƴan uwansa in sun juya, sun binne sun juya. To amma abin da tabbata a wannan, abin da malamai suka faɗa cewa a lokacin da kadai za a dawo da ransa ya ji abin da yake a duniya. In ba ka ba sai shagalta a kabarinsa, ya ji tumakai sun zo, ya ji awakai sun zo, ya ji an zo an binne wani kusa da shi, ya ji hon ɗin babur in makabartar kusa da titi ce, ya ji ihun jama'a, ya ji rediyo, ya ji labaran siyasa. Zai ɓata lokaci kenan, ba a mutu ba kenan. Yasa kauli mafi inganci, a lokacin kadai za a da masa daren ya ji tattake yan uwansa dan ya fahimci ina fa ya shiga. Hadha ma kunta tahid. Wannan shine ranar da kake kauce masa, ba ka so ku haɗu, to ga ranar ta zo. Mana ce wa hadha ar-raddu, dawo da rai irin wannan a cikin kabari, yake cewa i'adatan khassa, za a dawo masa da rai dawowa ce ta dawa. Dawowa ce ta in an yi musallama za a dawo masa, in an binne shi a lokacin immediately zai ji tattakin mutanensa. Dawowa ce ta daban, ta musamman, la tujibu hayatul badan, wanda ba sa tabbatar da ko ba sa lazimtawa jiki ya zama yana da ransa ko ya samu rayuwa qabla yawm al-qiyamah, kafin tashin alƙiyama. Tun da ransa ya dawo, ba za ka ce yana motsa hannu ba, yana motsa kafa, da an gaji sai a gaji. Allah kaɗai san shekarun da za a yi. Malamai suke cewa shekarun da za a yi a kabari ya fi shekarun da aka yi tun farkon duniya. To mutum na wannan rayuwa ba ka san ma an yi su ba. Kana aljanna, Allah ka sa mana aljanna. Wanda yake cikin bala'i shine kaɗai zai ji bala'in da ake ci, ga daɗewa ga azaba. Na biyar, alkhamis, ta'alluqaha bihi yawma ba'th al-ajsad. Yadda zai ɗamfar da jikin ɗan adam lokacin da za a dawo da jikunan mutane. Jiki zai dawo, za mu zo mu karanta insha Allah. Wa huwa akmalu anwa'i ta'alluqiha bil badan. Shine wannan dawowar ta ƙarshe shine mafi cikar alaƙar rai da jiki, za ta dawo jawa ta kamala, ta cika gaba ki ɗaya. Da rayuwa ce ta daban. Wala nisbata lima qablaha, ba ta da alaƙa da rayuwar take ta barzakhiyya. Idan an tashe mu yawmul hisab, ba mu da alaƙa da abin da muke a kabari ko abin da muke a duniya. Min anwa'i ta'alluqi ilai, idh huwa ta'alluqun la yaqbalu al-badan ma'ahu mautan. Saboda idan mutum ya dawo aka dawo da shi ranar gobe kiyama, dawowa ce wacce take babu mutuwa.
Wala nauman, ba bacci. Wala fasadan, jiki ba zai lalace ba. Ba kasala, sai kishirwa. Sai ce aka tabbatar a cikin hadisi. Yace fa nawmu, kaga bacci, akhul maut, dan uwan mutuwa ne. Yace fa ta'ammal, ya kai dan uwa, kai tunani a bisa abin da aka ambata. Fa ta'ammal hadha, in kai haka, yuzah anka ishkalatun kathira. Kace abin da suka zama maka, suka shige maka duka sa fahimta, zaka fahimci cewa lalle ga yadda rai yake, kuma ga yadda za a yi alaka da shi. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora akan cewa walaysa as-su'alu fil qabri lirruhi wahda. Shin idan an zo tambaya a kabari, rai za a yi wa ko har da jiki? Da kuma maganganu akan wato bambancin gidaje, gidan duniya da gidan kabari da gidan qarar na aljanna, Allah ya sa muna cin aljanna. Da kuma bayani akan imanin ya wajen musulunci, imani akan tambayar Munkar da Nakir, duk za mu karanta su insha Allah. Mun tsara inda akwai tambaya da kuma sai. Wa alaikum salam.